Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce. Wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gaba ɗaya Fadiya ta birkicewa Habib sosai, take kuka tare da son ƙwace kanta daga gare shi. Amma ina, ta kasa hakan saboda ya riƙe ta sosai. Yayin da hankalin shi idan ya kai miliyan to duk sun tashi. Musamman kukanta da yake taɓa masa zuciya. Cike da tashin hankali ya ce, "To dan Allah Limata, ki daina kukan nan haka. Wallahi yana taɓa zuciyata sosai." Bata saurare shi ba, ita dai burinta kawai ya ƙyale ta ta fita daga ɗakin domin wani irin haushinsa take ji. Ganin ta ƙi sauraren shi ne ya sa shi haɗe bakin su guri ɗaya sosai take ƙoƙarin ƙwace kanta amma ta kasa domin sosai ya riƙe ta. Yayin da ɗayan hannun ya riƙe ta gam, ɗayan kuma yake shafa bayanta alamar lallashi. Tun Diya tana kuci-kucin ƙwace kanta har ta gaji ta bari, ƙarshe ma sai ta fara mayar masa da martani. Wanda hakan ne ya ba shi damar sakin asirtaccen ajiyar zuciya tare da sake janta jikinsa ya rungume ta sosai yayin da ya ci gaba da abin da yake yi. Cike da zallar ƙaunarta. Tsawon wani lokaci suka ɗauka, ita ce ta fara cire jikinta daga nashi tana sauke ajiyar zuciya tare da turo baki. Numfashi ya sauke a kasalance sannan ya ce, "Limata, don girman Allah ki haƙuri, wallahi ban faɗi hakan da nufin ɓata miki rai ba. Sai dan tsawatarwa akan wani abu da ya faru wanda idan na tuna shi sai na ji wani irin mugun baƙin ciki tare da wani irin tsoro wanda har nakan ji zuciyata na cewa idan ka yi wasa wannan abin zai iya faruwa da kai." Da sauri ta ce, "Sai kuma aka ce a kaina hakan zai faru ko?" Da sauri ya ce, "No Limata, insha Allahu hakan ba zai taɓa faruwa a kanki ba." Nan dai ta lallashin tare ta shiru, daga ƙarshe ma ya ga tana ƙoƙarin yin bacci, don haka ya ce, "Limata, mu je mu yi wanka sai mu zo mu kwanta ko?" Kai ta gyaɗa masa cak ya ɗauke ta suka nufi toilet, a ran shi yana faɗin, "Wai Lima ta rigima kai, irin wannan rikici haka, Kada Allah ya maimaita. Ni kam na ce kai ka ji Hamma Habib ɗin nan fa. Diya, aikin ki aikin yi min daidai da kika rikice masa, kin ga hakan zai sake tabbatar masa da cewa ai ke ba irin Jana ba ce. Ko ya kuka ce masu sauraro?" Bayan kwana 2 Diya ta ji sauƙi sosai, duk inda take jin yana mata ciwo ya daina. Da misalin ƙarfe 11:30 Habib ne zaune a ƙaramin falonsa. Yana aiki a kan kwamfuta, sai dai da alama ya gama don na ga yana ƙoƙarin ƙulle kwamfutar. Sanye yake da wata rigar barci mai buɗaɗɗen gaba don har ana hango lallausar sumar da ke kwance luf-luf a faffaɗan ƙirjinsa. Rigar iya gwiwa take. Diya ce na ga ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Sanye take da kayan bacci farare irin masu taushin nan. Riga mai guntun hannu da wando iya gwiwa, kanta sanye da wata hula mai gare-gare. Gurin Habib ta nufa. Kwantawa ta yi a bayansa tare da tura hannunta duka biyun a cikin ƙirjinsa, a hankali ta fara wasa da lallausar sumar da ke kwance luf. Sannan ta ɗaura kanta a kafaɗarsa. Cikin sarƙaƙƙiyar murya ya ce, "Yauwa Limata, ai na gama." Daidai lokacin da ya ƙarasa ƙulle kwamfutar. Ya tashi tare da juyo ta gabansa ya ce, "Limata, baki yi bacci ba?" Ta ce i. Ya ce, "Why?" Baki ta turo tare da cewa, "To ba kai ba ne ka saba min da kwanciya a nan?" Ta ƙarashe faɗi tare da ɗan dukansa a ƙirji. Murmushi ya mai cike da shauƙin ƙaunarta ya ce, "To I'm sorry Limata, zo mu je ki kwanta a nan ɗin. Dama kuma ai gurin naki ne." Daidai lokacin da ya ɗaga ta yana faɗin, "Yauwa mu je ma ki ji wani labari mai daɗi." Tsakiyar gado ya zaunar da ita, shi kuma yana tsaye, sai ya ce, "Kina ji ko?" Kai ta gyaɗa alamar i. Ya ce, "Wata beautiful lady ce mijinta zai yi making love da ita." Ido ta zaro tare da cewa, "Kai hammana, ta ya aka yi to kai ka sani?" Ya ce, "Ke dai tsaya ki ji. Dama already shi mijin yayanta ne, har ma tana kiran shi Amma ɗinta kamar yadda kike kira na. Lokacin da zai fara making love da ita, kin san me ta ce?" Ta ce, "A'a." Kan gadon ya hau ya kwanta, kansa yana kan fulo, sannan ya ce, "Kina kallo na?"
Kai ta gyaɗa masa alamar i, a ranta kuma tana faɗin to shi Hamma na ta ya aka yi san abin da ya faru tsakanin mata da miji. Ido ta ga ya lumshe tare da fara jujjuya kansa a kan filon, sai kuma ta ji ya fara faɗin wayyo innata, wayyo baffana, wayyo hajiyarmu, please my sweet fiya, ku zo ki cece ni, Hamma Habib zai kashe ni. Sannan ya buɗe ido yana mata dariya mai cike da zolaya, ita kan baki da hanci ta buɗe. Tana kallon sa cike da mamaki, wato da ita yake. Ai kam da sauri ta haye ruwan cikinsa tare da ɗaukar filo tana dukan shi cike da shagwaɓa ta ce Hamma na da ni kake fa. Cikin dariya ya ce i da ke nake, ko ba haka kika ce ba? Ya ƙarashe faɗi tare da kashe mata ido ɗaya. Baki ta turo sannan ta ce to ai da gaske ne ka kusa kashe ni. Murmushi ya tare da riƙe hannunta. Ya karɓe filon da take dukansa da shi. Ya yi jifa da shi sannan ya ce Limata, idan na kashe ki to na rayu da wa? Ta ce a'a ga Anty Jana nan. Haɗe fuska ya yi, ai kam da sauri ta waske da faɗin la. Ai ka yi maneji abin da ka faɗi rannan, cike da zumuɗin son abin da ya faɗa a rannan. Ya ce mata me na faɗa? Limata, gaya min kin ji? Cikin zolaya ta ce cewa kai wayyo Limata, wayyo my honey, ina son ki, you are so sweet Limata, please don't left me kin ji? If you left me I will die, I will die Limata. Kuma kana ta maimaitawa. Dariya yake sosai sannan ya jawo ta ya rungume sai kuma ya murgina ta. Shi kuma yana samanta min ya mata rumfa. Cike da shauƙin ƙaunarta ya ce Allah da gaske ne Limata, idan kika bar ni mutuwa zan yi domin ƙaunarki mahaɗin rayuwata ne. Sannan kuma ke ɗin ai ta daban ce Lima, domin kina ɗauke da wata irin ni'ima mai daɗi. Da sauri ta ce kai Hammana, sai ka ce ni ɗin wata sweet ce ko wani? Ya ce ai kin fi sweet da zuma. Please Limata, taimaka min mana. Ido ta zaro cike da tsoro ta ce wayyo Hammana, abin nan fa akwai zafi sosai. Ya ce I promise you wai ba za ki ji zafi ba. Har za ta yi sake yin magana ya hana ta damar hakan. Ni kam ganin hakan ya sa na fece domin ba zan iya tsayawa ba. Bayan sati 2, duk yadda Jana ta so fita don ta aikata mugun nufinta abin ya gagara. Domin duk Habib ya bi ya toshe hanyar. Hatta da bakin gate ya ce idan ta sake zuwa ba tare da izinin shi ba a bakin aurenta. Ita kuma idan akwai abin da ta tsana a rayuwarta to bai wuce rabuwa da Habib ba. Ni kam na ce rabuwa ta nawa kuma ko kuwa? Da haka dole ta haƙura, ga shi dai babu rashin ci babu rashin sha, amma ta yi wani irin mugun ramewa. Ta yi duhu tamkar ba Jana ba, kasancewar abubuwan sun yi mata yawa, musamman rashin samun abin nan da ba ta yi. Kasancewar tuni ta fahimci Habib da Diya suna yin abin, hakan ne ya sa ta sake shiga wani irin yanayi domin ba ta ga fuska ba balle ta ce ita ma a yi mata. Hasali ma yanzu wani irin mugun tsoronsa take ji da ta gan shi sai ta ji gabanta ya faɗi. Ga wani azababben kwarjini da yake mata wanda ko ta so yi masa magana akan abubuwan da yake yi waɗanda suke mugun ƙona mata rai sai ta kasa. Ga shi ita ba ma'abociyar ibada ba balle ta yi ƙoƙarin kai kukanta ga Allah. Ba don ya yi mata maganin matsalarta ba sai dai ma ta sake tura kanta ga halaka, wato ta ci gaba da biya ma kanta buƙata kamar yadda ta saba. A ɓangaren Habib da Diya kam cikin sati 2n nan kuwa sun murji amarcinsu son ransu, wanda ta dalilin haka ne shaƙuwa mai ƙarfi ya sake shiga tsakaninsu. Idan ka gansu sun yi kyau sun yi ƙiba, musamman Habib da ya kasance yanzu ba shi da wata matsala daga ɓangaren cikinsa har shimfiɗarsa. Yana samun yadda yake so a gurin Limarsa, wadda hakan ne ya sa ta sake samun wani irin matsayi mai girma a zuciyarsa. Yau Lahadi kuma yau ne Habib zai koma gurin aiki. Kamar kullum idan suka tashi sai sun shiga part by part sun gaida iyayensu, ko yanzu ma sun shiga sun gaida su tare da sallamarsu akan zai koma gurin aiki. A hankali suke tafiya tamkar marasa lafiya, maƙale suke da juna kamar za su shiga jikin juna. Habib da Diya kenan, sanye yake da wani blue suit mai saƙin kyau da tsada wanda ya sake fito masa da kyawunsa da kwarjininsa. Ita kuma tana sanye da wani blue material wanda ta yi masa ɗinkin riga da siket. Ɗinkin ya ɗan kama jikinta kaɗan don haka ya yi mata kyau sosai, sai ta kashe ɗaurin Zahra Buhari. Sosai ta yi kyau, fuskarta sai wani annuri yake fitarwa, hannunta riƙe da briefcase ɗinsa, sun yi kyau sosai. Sai dai kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci sam ba sa son rabuwa da juna.
Sai da suka isa daidai bakin ƙofar fita babban falo sannan suka tsaya. Jan ta yayi ya rungume tsam a ƙirjinsa. Yana jin santa da ƙaunarta suna ratsa jini da ɓargonsa. Yayin da yake jin kamar kar ya tafi ya bar ta, cikin sanyin murya Habib ya ce, "Limata, I will miss you so much." A hankali ta ce, "Me too Hammana, please come back soon ka ji?" Ya ce, "I will insha Allah Limata. Ki yi min addu'a kin ji?" A hankali ta ce, "Allah ya kare ka da karewarsa, ya baka abin da ka je nema na alkhairi, ya kuma dawo mana da kai lafiya." Ya ce, "Amin Limata, na gode. Allah ya miki albarka, please ki kular min da kanki kin ji?" Ta ce, "To ni ma ka kular min da kanka sosai, please kar ka kula kowace mace. Idan ka kula wata, Allah babu ruwana da kai." Ta ƙarashe faɗi tare da turo pink mouth ɗinta, dariya ya yi cike da shauƙin ƙaunarta, ya kama bakin ya tsotsa sosai. Sannan ya ce, "Kar ki damu Limata, ai babu macen da take da matsayin da zan kula ta." Ya ce, "Oya, we started our sing." Sake kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa yayin da hannunta ɗaya yake shafa lallausar sajensa, shi kam sai lumshe ido yake domin yana matuƙar son hakan. A hankali ta fara faɗin, "Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadan da ni da kai za mu zauna. Idan na ce ni ina nufin kai, idan na ce kai ina nufin ni." A hankali shi ma ya ce, "Zan rayu da ke, zan mutu da ke, abadan da ni da ke za mu zauna." Dariya suka yi gaba ɗaya sannan suka ɗaga wa juna babban yatsa tare da faɗin yes, sannan ya karɓi jakar yana faɗin, "Bye Limata." Ita ma ta ce, "Bye Hammana," sannan ya nufi gurin mota. Da sauri Saminu ya zo ya karɓi jakar tare da buɗe masa ƙofar motar ya shiga tare da sa jakar sannan ya rufe, sannan ya je ya shiga tasu motar suka fita daga harabar gidan da gudu. Abuja ta yi kira, to mu kam sai mu ce a sauka lafiya. Habilimat. Jiki ba ƙwari Diya ta juya zuwa cikin gida kamar za ta yi kuka, zuciyarta cike da kewar Hamma ɗinta. Ta kai tsakiyar falo kawai sai ta ga Jana a gabanta, wanda hakan ba ƙaramin tsorata ta da razana ta yi ba. Ga wani irin muguwar faɗuwa da gabanta ya yi. Da sauri ta fara karanto addu'ar neman tsari sannan ta kalli Jana, wacce ke tsaye riƙe da ƙugu sai cika take tana batsewa tare da watsa ma Diya harara. Tsaki Diya ta yi tare da watsa mata wani mugun kallo domin yanzu wani irin haushinta take ji, wanda ta rasa dalilin da ya sa take jin haka. Ni kam na ce kishi ne. Cikin haɗe fuska Diya ta ce, "Lafiya za ki tare min hanya?" Cikin masifa Jana ta ce, "An tare miki hanyar don ubanki." Ido Diya ta zaro cike da mamakin jin yadda Jana ta ƙunduma mata zagi. Cikin bala'in da yake jinta ta ce, "Don ubanki na tare hanyar, ki yi abin da za ki yi, shegiya aljana. Tun da aka liƙa wa mijina ke shi kenan na rasa gane kansa saboda asiri da shegen uban." Ta kasa ƙarasawa saboda kyakkyawan marin da Diya ta zuba mata wanda ya gigita ta. Ya sa ta riƙe kumatu cike da kwantena-kwantena na mamaki. Take kallon Diya. Cikin tsananin ɓacin rai Diyar ta nuna ta da yatsa tare da faɗin, "Duk abin da za ki faɗa ki faɗa a kaina. Zan iya ɗauka, amma ban da iyayena. Domin su ɗin mutane ne masu matuƙar kima da daraja a gurina. Don haka ba zan taɓa yadda wani mahaluki ya ci musu mutunci. Ina ji da gani ban yi magana ba. Wallahi ba zan yadda ba ko kaɗan. Kin ji?" Cikin masifa Jana ta ce, "Kan uba, ni kika mara?" Cikin ɓacin rai Diya ta ce, "I, domin ki gane iyayena ba abokan wasanki ba ne. Ina fatan kin fahimta." Cikin masifa Jana ta ce, "Kan uba, tun da kika mare ni yau sai na miki dukan tsiya a gidan nan." Gaban Diya ne ya faɗi jin zancen duka amma sai bata nuna ba, hasali ma tsaki ta tare da ƙoƙarin bi ta gefenta. Za ta wuce, still ƙirjinta yana dukan uku-uku. Cikin wani irin mahaukacin masifa Jana ta finciko Diya tare da cewa, "Don ubanki dawo, ke har kin isa ki mare ni sannan ki wuce? Tab! Yarinya baki isa ba wallahi, ai yau sai na lahira ya fi ki jin daɗi a gidan nan." Wani irin razanannen tsawa Diya ta doka wa Jana tare da faɗin, "Dalla gafara min malama, sakar min rigar kina ji ko?" Ai kam da sauri Jana ta saki rigar cike da razana, jikinta har yana kyarma. Lokaci ɗaya kuma sai tsoron Diya ya ɗarsar mata ga wani irin mugun kwarjini da ta yi mata. Diya kam ita ta yi tsawar amma sai da tsawar ta bata mugun tsoro.
Wanda ta yi mamaki har tana faɗi a ranta wai ita ce ta doka wannan tsawon haka. Ranta a matuƙar ɓace yayin da ƙirjinta yake ci gaba da matsanancin bugawa. Ta kalli Jana tare da nuna kanta da yatsa. Ta ce, kin ga na yi miki kama da wacce za ki taɓa fatar jikinta? Shiru Jana ta yi ta kasa cewa komai. Domin gaba ɗaya Diya ta yi mata kwarjini. Ga wani mugun tsoronta da ya kama ta. Tsaki Diya ta yi tare da faɗin, malama, ki je ki nemi wacce za ki yi wa dukan tsiya amma ba ni ba, domin taɓa ni daidai yake da samun matsala a rayuwarki. Tana kaiwa nan ta wuce sama zuwa ɗakinta hankalinta kwance abinta. Yayin da ta bar Jana tsaye sake da baki da hanci, zama ta yi a kan kushin jaɓar tare da tura hannunta a cikin wannan uban attachment ɗin da bata sa lokacin cire shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.